Assalamu alaikum. Saduwa a cikin wannan shiri na wato Taskar Abdullahi Gwandu. Idan dai kuna iya tunawa, wato shiri ne wanda muka ɗan nuno muku a shekarun da suka wuce. Mun je har garin Gwandu, muka je inda aka yi ziyara, inda har wato inda wannan kabari na Abdullahi Gwandu yake, muka nuno muku. Sannan kuma muka yi tattauna da malamai da dama akan wato masarautar ƙasar Gwandu da kuma tarihin wannan shehun malami, wato Malam Abdullahi Gwandu. A yanzu gani a cikin wannan masallaci na Wala, inda insha Allah wannan shiri zai ci gaba. Wato zan sada ku da sarkin malaman Gwandu, wanda zai ci gaba da karanto muna ɗaya daga cikin littattafan da wato wannan shehun malami ya rubuta, wato wanda insha Allah a cikin wannan masallaci za a ci gaba da karanta shi har zuwa wani lokaci. Idan ma muka kare shi insha Allah, tun da littattafan suna da dama, za mu shiga cikin wani littafi in Allah ya yarda. Wani littafi da za mu gabatar muku da yau insha Allah, wanda sarkin malamai zai karanta shi ne Dau'ul Musalli. Insha Allah shi za a karanta muna yanzu. Zan sada ku da malam domin jin wannan karatu, sai ku kasance da mu.
على أن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Dangane da wannan karatu da za mu ci gaba da yi daidai wannan lokaci kuma daidai wannan rana, wato rana Asabar kenan, da ƙarfe 5 na yamma kowane lokaci in Allah ya yarda, akan umarnin da aka nuna cewa a riƙa karanta littattafan Malam Abdullahi, Allah shi ƙara yarda da shi, don nuna matuƙar godiya ga Allah akan ni'imar da ya muna na samun wannan bawan Allah mai yawan alheri mai ɗimbin albarka cikin wannan ƙasa ta Gwandu. Don babu abin da a gode ma ni'imar Allah shine ka yi amfani da wannan ni'imar da ya baka kuma ka sarrafa ta wuraren da ya ce a sarrafa ta. In Allah ya ma baiwa da abokin zama na gari, abin da an godiya gare ka, ka bi sawu ne kai ma ka zama na gari. Saboda haka Allah ya wannan bawan Allah da baiwa da ilimi wanda shi ke ya wuce mutum shi misalta, da kuma tsananin aiki da shi wanda yake ya wuce mun misalta. Abinda a bisa gare mu wanda ka nuna godiya shine mu yi ƙoƙari mu karanci waɗannan abubuwa da Allah ya ba ya mai baiwa da su, mu fahimce su kuma mu yi aiki da su. Shi ma sai lada ta ta ƙara yawa, sai lada ta ta ƙara yawa. Don an ce in ɗan adam ya mutu, duk aiki ne ya yanke wanda za a rubuta wata lada illa min salatin da kan abu. Idan mata ibn adama in kaɗa amalu illa min salatin. In ɗan adam ya mutu, duk ayyukansa sun yanke, babu wani abu zai rubuce shi illa abu uku: sadaqatul jariyatun, sadaqa mai gudana, aw ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimi wanda ya watsa ana amfani da shi, aw waladun salihun yad'u lahu, ko kuma ta aw ilmun salihun yad'u lahu. To saboda haka cikin abubuwan da ka amfani mutum bayan ƙaurarsa, sadaka mai gudana, ka gina rijiya ko ka bisa ice ko ka gina masallaci, abin da yake dai amfaninsa bai yanke ba, ana ci gaba da amfani ne, lada tana ci gaba da ike ga komai na nan. In dai abubuwan da aka ci gaba da amfani ne, haka nan lada za ta ci gaba da ike ka. Haka nan ilimi wanda ka watsa ana amfani da shi, ko ɗa wanda ka bari na gari suna ma addu'a. To tun da ilimi wanda ka watsa ana amfani da shi na daga cikin abin da lada ta ike ka, to karanta da waɗannan bayan Allah a ci gaba da amfani da su suna daga cikin ƙara gwaɓa ladar su. Saboda haka kenan kyautato wannan aiki ta fito ta kowane amfanin, ta fito ta kowane watanni gare mu hiyaka balle su hiyaka balle mu kuma. Saboda haka da an kace ana son a karanta littafin Malam Abdullahi, sai mutane sun ka ba da shawarar cewa to ya Bayanin sallah wanda suke kyautatuwa halin mutane duka shina nan ƙarƙashin sallah in ta kyautatu. Allah maɗaukin sarki ya ce haƙiƙa sallah tana hana alfasha in ta zan sallah cikakka, tana hana aikata mugun aiki in ta zan sallah cikakka. To ashe kenan kyautatuwa halin jama'a baki ɗaya shina nan ƙarƙashin sallah in an kiyaye ta ta zama sallah cikakka. Sa'annan kuma sallah in an ka duba saboda muhimmancinta, ita ɗaya ta kai wajen ko wanda ya sifanto da wata sifa ta kafirci, in dai ana ganin sallah na gudana gare shi, in mutu a mai sallah ba munafukai an san kafirai na. Innal munafiqina fi daraki al-asfali minan nar. An san munafiqai na addini tun zamanin manzon Allah irin su Ibn Ubayy ɗin nan, an san kafirai na, amma saboda alfarmar sallah sai aka gudanar da yi musu sallah. Amma da yana ta da wanda ba shi sallah, kaga da wasu suna da wasu hulɗin da aka ganin ba na musulunci na ba, amma dai ana ganin sallah to shi sai a dogara da ita a yi musu sallah. Kuma ita an farkon abin da an ka fara fallantawa duka daga cikin shika-shikan musulunci biyar bayan imani da suke ana haihuwa abin haifar da imani, abin da farkon abin da an ka fallanta sallah. Sannan duk sauran shika-shikan musulunci guda huɗu ko guda uku sun ka biyo baya. In ba imani ba, ita ɗaya an ka fallanta tun ba a hijira ba, saura duk bayan hijira na. Kuma in an zo wurin hisabi, ita a farkon abin da za a mutum hisabi, in ta yi kyau a karɓe ta, a karɓi sauran ayyuka ne, in ba ta yi kyau ba a kore ta, a kore sauran ayyuka ne. Saboda haka kulawa da sallah shine kyautatuwar rayuwa saboda muhimmancinta. Ko sahu an ba a daidaitawa a cika shi da sallah shina jawo musiba musiba. Dan annabi ya ce la tasawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu bayna qulubikum. Wallahi ku daidaita sahu ku cika, aw la yukhalifanna Allah, ko Allah ya kawo saɓani bayna qulubikum, tsakanin zukatan. Ko cika sahu abba a yin da sallah a daidaita tana iya jawo rashin shiri ga jama'a ko sun ki ko sun so. Saboda haka dai alhairori na rayuwa duka suna nan ƙarƙashin sallah. To kuma sai ka ga muna wasa da ita na bincike da neman ilimi da tsarewa game da aka gudanar da sheta. Iya ga wani rikici ya samu masallaci wurin sallah, kila mutum ya kai 30, amma in rikici ɗan wasu da duk an rikice, sai can Allah ka an sa a kowane almajiri kila ko guda ko biyu ceto mutane. Saboda haka ya kamata mu mai da hankali sosai, mu yi ƙoƙari game da neman fahimtar sallah da kuma aikata ta kamar yadda shari'a ta ce, saboda muhimmancinta. Shi yasa an ci a hori yaro da sallah tun shekara 7, saboda in ta riga ta zama sallah ta yi kamin shi balaga duk an shi kenan, ta gyara shi, babu alfasha, babu mugun aiki, har in ya shekara 10 a buge shi. To saboda haka abin da aka ce ma sallah ta haƙiƙa, a tsare zatinta, a tsare ruhinta. Sallah tana da zati, tana da ruhi. Abinda an zatinta, abin da aka nan dai ga sallah bayanai, ko wani annan shi na kallon ka ya ga ka sallah, ya ga ka tabbatar da sharaɗanta, ka rufe lokaci yayi, ka rufe al'aura, ka fuskanci alƙibla, ka yi tsarki ko da irin tsarki, ka ga ka yi iqama, ka yi kabbara harma daga farkon Allahu akbar, assalamu alaikum. To za ta sallah ta shi a jikinta. Idan akwai khushu'i, ka yi sallah da bisa ga khushu'i, to shi ko shi a ruhinta. Kuma mai amar ya ce lin salati nurun azimun tushriqu bihi qulubul musallina, amma la yanalu illa al-khashi'in. Sallah tana da annuri mai girma. Annuri na mata suka haɗa masu sallah suna haske da shi, shine hasken nan da ka haskakawa shi kore alfasha, shi kore mugun aiki. Kamar da abin da annuri da sun haske, to wani annuri na da suke tushriqu bihi qulubul musallina, amma la yanalu, ba wanda ka samu wannan annurin illa al-khashi'un, sai masu tsoron Allah. Saboda haka khushu'i shi an ruhinta, ba shi ta da sharaɗanta da farillanta da sauran duka rukunanta, shi ko shi a jikinta. Shi Yasa Allah madaukakin sarki da zai fara sifar mu'minai, zai ambata sifar mu'minai, ya ambaci imani, ce qad aflaha al-mu'minuna, mu'minai sun samu rabo. To ba za shi faɗin sunan wa mu'minai, ya fara da sallah, amma sai ya fara da ruhinta, don shi an manufa shi ruhin nan. Don mutum na sallah babu ruku'i, babu sujada, babu tsayi, babu zama, duk an rukunai da aka gani babu su, amma an ga mutum zai zama sallah kamar da lahiya an yi rashin lahiya ya nauyi, bai iya tashi ko zanne, sai shi sallah da kwance, babu tsayi, babu ruku'i bayyananne, babu sujada bayyananna, babu zama, amma ɗan ruku'in na nan, ɗan zuciyar na nan tare da sallah, yin sallah. Sai ka kashe ruhin shi asali. To sai da ka fara da ya ce qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kaga fara khushu'i. In ka tafi sallah, abin da aka tafi khushu'i, in ka tafi sallah ko ka rige kalbaka, ka yawantar da zuciyarka min duniya wa ma fiha, da duniya da abin da a cikinta. Ka fuskanci sarkin da kaka sallah don zatinsa, shine Allah. To shine khushu'i ga sallah. Can ƙarshe da ya taɓa sunan mu'minai, ya taɓa sunan mu'minai, qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun, walladhina hum lizakati fa'ilun, walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin wa man ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul 'adun. Can ƙarshe ce walladhina hum ala salatihim yuhafizuna. Kaga nan walladhina hum ala salatihim yuhafizuna, ka tsare ta, an ga ka tsaishe ta da sharaɗanta da farilanta da komi, kuma cikin lokacinta, a cikin wanda ya tsare sallah lokacin dukkan a ganin abin ya tsare sallah. To ya tsare sallar da ana ganin ga katin ta bayanai, to shi ko shi a bikinta. Haka fara da wallazina hum fi salatihim khashi'una, ya ce ka ga wallazina hum ala salawatihim yuhafizuna, to kuma ce ulaika humul warisuna, masu khushu'i ga sallah, masu tsare sallah da abin da ta ƙunshe tsakiyar nan. Ulaika humul warisuna, wannan su ne masu gado. Allazina yarsuna fi firdaus, annaha gado firdaus hum fiha khalidun. Inda an ka ci gaba da ambaton abubuwan da sallah ta kunsa da irin abin da aka ce masalla, to sai mutum shiga lalle dai dukkan addini ya tashi shi kenan. To in mutum na son tsare sallah fi sabilillahi, shi san sharaɗanta. Sharaɗan sallah kashi uku suke: akwai sharaɗan wajabci, akwai sharaɗan inganci, akwai sharaɗai na wajabci na na inganci na game. Sannan bayan ka san sharaɗan ga na wajabci, sallah ba ta wajaba ba sai sun hasala, amma in an kai ta yi, amma wajaba a bata ba, kamar yaro wanda bai balaga ba, sallah ba ta wajaba gare shi ba. Wanda bai ko san aiko, yaro da bai balaga ba, sallah ba ta wajaba gare shi ba. Wanda an ka tilasta ga hana mai shi sallah, kuma tilasta na hakikanta, in yi sallah za a kashe shi, ko in yi sallah za a wata mummunan azaba. To ga wannan lokaci ma ba ta wajaba gare shi ba. Waɗanda su ba ta wajaba gare su ba, amma in sun yi ta yi. Kaga sharaɗai kenan na wajabci, ba ta wajaba gare su ba, amma in sun yi ta yi. Akwai sharaɗai da suke na wajabci na na inganci na, ba ta wajaba ba kuma ko an yi ba ta yi ba. Shi ne shigan lokaci. In lokaci bai shiga ba, yanzu sai da mangariba, tun da lokaci bai ba, ba ta wajaba gare ka ba, kuma ko kai ba ta yi ba. Haka sharaɗin wajabci na na inganci na. Kamar tsarki daga haila ko jinin biki, in mutum na da lura haila ko jinin biki, sallah ba ta wajaba gare ta ba, kuma ko ta yi ba ta yi ba. Hakan nan wanda bai ko san ko annabi ba, sallah ba ta wajaba gare shi ba, kuma ko ya ga ana yi maka ɗaya bai san kuma na aka bai ko san aiko annabi ba, sallah ba ta wajaba gare kuma ko ya ba ta yi ba. Kaga waɗanda su ba ta wajaba ba kuma ko an yi ba ta yi ba, su akan sharaɗan wajabci kuma sharaɗan inganci. To akwai sharaɗan inganci kawai, ta wajaba gare ka, amma in ka yi ta babu su ba ta yi ba. Ka ga su sharaɗan inganci na shine yin al'aura. Kana baligi mai hankali, lokaci ya yi, sallah ta wajaba gare ka, amma in ka yi ta ba al'aura ba wata. Tsarkin hadasi da tsarkin habasi, sallah ta yi, lokaci ya inganta, kana baligi, lokaci ya yi, kana baligi mai hankali, sallah ta wajaba gare ka, amma sai ka tsarkin hadasi da tsarkin habasi. Sannan fuskantar alƙibla, lokaci ya yi, kana baligi mai hankali, ka yi tsarkin hadasi, ka yi tsarkin habasi, ka yi al'aura, amma sai ka ba alƙibla sai kai sallah, ta wajaba gare ka amma ba ta yi ba. Saboda haka su faɗa su a sharaɗan inganci, ta wajaba amma ba ta inganta ba. Haka sharaɗan sallah sun kasu kashi uku: sharaɗan wajabci kawai.
Sharuɗan inganci kawai, sharuɗan wajauci da inganci duk gaba ɗaya. To sai ka rage su irin wannan ragewa. Kuma mai ban nono wadda ka ƙoƙari da gudda abin da ka sabo ta na lalurar yaro, abin da ta kasa a yi mata rahusa. Kamar jini wanda bai kai girman da rahimul kabali ba, dan tamba nan da aka kafa alfadari ko a ce daki, shi ma ai rangwame gare shi. Haka nan tufa mai mu'amala da nama irin barin da shi ma a yi mai rusa in wanda haka wurin tsarkake abin da ka samu ne. To ka gama da shi a hadasi ƙazanta wanda aka yi rangwame, shi an rangwame gare shi. To wanda ba a rangwame ba ko irin su kashi da sauransu. To ka ga kenan hadasi shi ne ƙazanta. Hadasi shi ko hukunci na wanda ya gama dukkan jiki in hadasin babbana, hukunci na wanda ya tsaya ga gaba Allah kawai in hadasin ƙarami na. To ka ga daga waɗannan duka duka suna daga cikin yadda za a yi sallah ta zama sallah ta sosai. Sannan daga cikin waɗannan abubuwa ɗin da ya kamata a fahimce su hanta mai kyau, to duka dai sai muka ce to sai ci gaba da rana a kai Allah fa kullum muka taho za mu ɗan taɓa yin bayani na asraru a cikin sallah kayan mu kama karatu. Saboda haka za mu fara shi farko littafin na Lau'ul Musalli, wanda yake shi Allah ya ƙara da shi ya ce: Alhamdulillahi alladhi la yansa ذكر من شاء ومن شاء أنسى. Alhamdu ya duk kyauta ya tabbata lillahi da Allah. An yi farkin nan da yake la sa ba shi mantuwa. Kaga shi aka can bara ta istihlali ga fannin balaga. Wato mutum bai magana sai shi gode ma Allah da abin da ka nuna abin da littafin zai karanta suwa. Ko zai huɗu ba shi gode ma Allah da abin da ka nuna abin da zai karanta zuwa a cikin huɗu ba da sai a ce ya bara ta istihlali. Alhamdu godiya tabbata lillahi ga Allah Allah zai da ke lan sa ba shi mantuwa. Zakar ya tuntunar da masha wanda ya so. Wa an ta mantar da masha wanda ya so. Allah shi ka kawo mutum mantuwa kuma shi ka tuntunar da wanda ya so. Ya nuna kenan littafin zai magana akan mantuwa cikin sallah in ta faru ta kowane hali kafin da za a gyara ta. Wala yafutu kullu shay'in ilmuhu wa ma qada'ahu tabaraka fasmuhu. Kullu shay'in kun wani abu wala yafutu ba shi kuce ma ilmuhu sanin Allah. Allah yana sanar da komai, har zatinsa har sifofinsa. Wala qada'ahu haka nan komai ba shi kuce ma hukuncinsa. Duk abin da har ya gudana haka Allah ya hukunto. Babu abin da zai hukunto wanda ba haka Allah ya so ba. In mu bi sunan Allah tabaraka alherin sa ya yawa ya gami. Salatuhu ala nabi rufi'a an nantaka bihi wa nisyanu ma'a. Salatu din Allah tabbata ala nabi ga annabi wanda yake rufi'a an ɗaukake ana ɗa zunubin kure amma game da mu wani siyanin da zunubin mantuwa mu a gaba ɗaya. Abinda mun ka yi bisa ga kuskure da abin da mun ka yi bisa ga mantuwa, to wannan duka an ɗaukake mana wannan laifi da an ɗauka annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga hawa dai bara'atul istilali cewa za a yi magana akan mantuwa. Saboda haka abin da muka aikata bisa kure da abin da muka aikata bisa ga mantuwa an ɗaukake mana laifinsa da abin da an ka tilasta mu da albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na da annabi ta rufi'a an ummati hada wan nisyan wa mastukru alaihi. Rufi'a an ɗaukake al haɗa'u zunubin kure wani nisyan da zunubin mantuwa anna gabarin mu an ummati da ummata an annabi wa mastukru da abin da an ka tilasta su alaihi gare shi. In kan ji an zargi mutum akan mantuwa, to mantuwa ta wanda ta faru wanda ya asali ta ganganci, don ana samun da aka zargi mai mantuwa cikin Alkur'ani. To aka ji an zargi mai mantuwa, to mantuwa da ta faru na bisa ga asalin ganganci ko sake. A inda Allah ka cewa kazalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kazalika al-yawma tunsa. Kazalika an ka bar ɗan wuta wuta yayi raki yayi raki, ta kazalika atatka ayatuna, haka nan ayoyin sun ka tawo maka fa nasitaha, kai ka barta, ka tsime da hankali kan wani ne ta kai a ba kuma an kawo ta ba. Wa kazalika al-yawma tunsa, kai ma za a barka cikin wuta. To kaga an zargi mantuwa amma da ta faru akan ganganci.
Amma duk manto da ta haɗa kai da wanda zan ba ganganci a asalinta ba, wulaƙantawa da rashin damuwa shi ya kawo ta ba, to ba ka zargi. Amma da kaji an zargi mantuwa daga Alƙur'ani ko hadisi, abin da ya haifar da ita rashin damuwa da rashin kulawa, saboda haka mun zama ganganci take. Salatu wajen Allah ya tabbata ala nabi, bisa ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, bisa aka an ka ɗaukaki alhaɗa zunubin kure wanda sai da zunubin mantuwa, amma gaba da mabi da albarka ta. Wa alihi wa sahbihi wa man tala ma'a salami martaqa ila al-ula. Wa alihi duk bai tabbata da alayensa, wa sahbihi da sahabbansa, wa man tala da masu bin su. Tsira wa man tala da masu bin su, watan tabi'ai kenan, wato ila yawmiddin kenan. To tsira da ma'a salam ta da aminci martaqa wannan ya hau ila al-ula zuwa ga ɗaukaka. Wato salatuhu ma'a salami ala nabi ri'a, salatu jan Allah ma'a salami ta da amincin da ɗara ta biyu. Salatu jan Allah ma'a salami ta da amincin sai tabbata ala nabi, bisa ga annabi. Annabin ya rufi da an ka ɗaukake an haɗa zunubin kure amma gaba da mu da yi da albarka ta wani samun da mantuwa ma a gaba da kuma ta wa alihi da alayensa wa sahabi da sabansa wa man tala da masu bi mataƙa sannan ya hau ilal ula zuwa ga ɗaukaka. Annabi kullum cikin ɗaukaka shi ke, wato dukkan Allah ya tabbata gare shi da alayen sabanni har abada kenan. Wa ba'du fal qasdu bi dhal mawdu'i lan masail min al furu'i baba qala'i fa'ita wa sahal lil nazir fi haqa'ita. Wa ba'du bayan bismillah da an kai da godiya da salati wal qasdu bihi bisa mawdu'i da wannan abin aza ma'ana wannan littafi abin nuhi da shi ne masailin tsarin matsaloli min furu'i na furu'a. Mu ko furu'a shi irin babai na cikin irin babe biyu, babe biyu na wannan littafi kan tashe mu Allah ya fa'ita rankon cutar ta sallah. Duk wanda rankon sallah ya rikita, in dai ka karanta wannan littafi za ka ba shi ta yadda za ka zan ka barraka ta daga laifin barinta. Duk wanda ta rikita wannan littafi kan ga za ka yi zan ka ba da haƙƙi wa sahau da mantuwa. Da kuma duk wata sallah ta rikita akan wata mantuwa da ta faru, in dai ka wannan littafi ka kiyaye shi, to kana da mantuwa da za ka gyara sallar ka ta zama lafiya lau, kuma zai ta yi sallah saba'in wanda babu mantuwa cikin ta lada, kamar da shi faɗi. Shi ya ce ƙa'ita fasuwa ya tabbata da lafiya ga wanda ya tuntuni shi a cikin waɗannan matsaloli. Wanda ya diba wannan littafi ya kyautata tuntuni a kansa, to ya zama ƙosashe, bai da yunwa, bai da wata buƙata dangane da sanin rankon sallah da sanin gyaran sallah in an manta ta faru. ثم يدخل المصلي يهوي أضاء ما فات وإن السهوي وأضاء الإله فتح الباب ونفعنا قرا من الكتاب. Samaitu lissa wannan sunan Sheikh Abdullahi, lissa mai suna Nau'al Musalli, hasken mai sallah. In ka riga ka karanta shi, ka fahimce shi, ka san shi, to ba ka cikin duhu don da sallah. Cikin haske ke duk wata kasance ta rikita, za ka hito ka bashe ta kamar yadda aka ba da umarni a bashe ta. Ya hau wannan littafi ya tara kala a rankun ma fata abin da ya kuce wa ilmu sai da sanin mantuwa. Da wa aka Allah ila ina roƙon Ubangiji Shehu Abdullahi mu ma masu biya. Wa aka Allah ila ina roƙon Ubangiji fata da ba buɗe an ƙofa. Allah shi buɗa mana ƙofa na tahowa da wannan abin da muka niyya. Wani fa'ana Allah shi unwani Shehu buga kitabu da wannan ta yi kuma alhalin rubut. To albabul awwalu, babu na farko shi kana alfasu. To da kila ko tambayoyi, za mu tsaya bakin nan muqaddama. In Allah saurana to sai mu tashi farkon karatu wannan muqaddama ta. To muke akwai yan mintoci ana da dan samu tambayoyi a nan da wanda suke wasu kowane daidai suke. Wala yahutu kullu shay'in illa, wala yahutu kullu shay'in illa, wala yahutu illa wa wala yahutu
Ilmahu ilmuhu.
Faɗin kullu nan in aka raba nan dole a raba, da aka raba nan dole a raba, da kuma haka ta raba ta ya fara la ya hutu kullu Shay'in ilmuhu. Kana ce wala yahitu kullu shay'in ilmuhu. Dan kace wala yahitu kullu qira'a, wato kullu shay'in kowane abu. Wala yahitu ba shi kuke na ilmuhu ala shay'in. Dan a kullu da mun ilma. Kullu shay'in kowane abu. Wala yahitu ba shi kuke na ilmuhu Allah. Wanda kace wala yahitu kullu shay'in ilmuhu, ilmu sanin Allah, wala yahitu ba shi bari kullu shay'in kowane abu. Ilmu sanin Allah, wala yahitu ba shi bari kullu shay'in kowane abu. Komi ilmin Allah ya gama shi.
Wato jama'a na wato.
Bil ma'ana guda. Kullu shay'in wala yahitu kullu shay'in, kullu shay'in kowane abu. Wala yahitu ba shi kuke ma ilmu sanin Allah. Ko ilmu sanin Allah wala yahitu ba shi bari kullu shay'in kowane abu. Haka dole dole ya fara.
Malam, gaskiya ne.
Alhamdulillah rabbil alamin.
To alhamdulillah, Daw'ul Musallin kenan, wato hasken mai sallah aka fara saurare a wannan masallaci. Kun dai ji irin bayanan da malam ya muna kuma da irin shahadar da ya muna akan wato matsalolin da mai sallah zai iya fuskanta a cikin lokacin da yake sallah. In Allah ya yarda, wani sati ma za mu sake dawowa wannan masallaci kuma malam zai ci gaba da karanta mana wannan littafi. Masarautar.